Idan ka raina inda kake. Babi na 23. Bismillahirrahmanirrahim. Da yamma suka yi tafiyarsu, bayan aminci ya ƙullu tsakanin Aisha da Sarah, abinka da halayya ɗaya. Bayan sallar magariba Abba ya fito tsakar gida ya tarar da 'ya'yansa da matarsa suna zaune sun yi jigum-jigum, suna jiran dawowarsa daga masallaci, domin ya faɗa cewar da ya dawo za a tafi. Daidai wannan lokacin Baraka maƙociyarsu ta kawo turaren wuta da humrar da Mama ta ba da 1,300 aka kawo wa Rauda. Mama ta karɓa ta saka a jakar Rauda tana yi wa Baraka godiya, wacce ta bi su da kallo, tsegumi cike da cikinta. Wai an yi wa Rauda aure, wa ya aure ta? A ina aka ɗaura auren? Ya aka yi ba su yi taron tarewarta ba? Duk da akwai halin babu a tare da su, amma babun ba ta kai har nan ba gaskiya. Haka dai ta juya ta tafi ba don ta so ba, sai don ba ta samu fuskar tambaya ba. Malam ya shigo. Sabuwar doguwar farar jallabiya ce a jikinsa, ya kafa hularsa har da turare ya fesa, masha Allah. Malam ya fito ɗas da shi. Da kallo ya bi su inda ya tsayar da kallonsa kan Rauda. Baƙin dogon hijabi ne ta ɗaura kan riga da zaninta na atamfa. Ba walwala ko ɗaya a tare da ita sai ma lagaɗab da ta yi. Ɗan girgiza kansa ya yi ya ɗauki babbar jakarta ya fita ya dawo ya ɗauki kwandon kayan sabulanta da kayan kwalliyar da ya ɗan tsintsinto mata ya kai ya dawo. Shi kam bai san mai zai faɗa musu ba. Ya yi mata nasiha a jiya har shiga barci yana yi mata nasiha, don haka ya umarce ta da ta miƙe su tafi. Gabanta ne ya faɗi, zuciyarta ta karye. Ta miƙe a hankali ta ɗan fara takawa. Maryama da ke tsaye ta rungume hannunta na dama saman ƙirjinta, ta bi 'yarta da kallo. Ji ta yi wani irin kuka ya zo mata wanda ta kasa riƙe shi. Tun ƙarfinta ta sake shi ta furta sunan Rauda da ɗan ƙarfin da ya sa Rauda ta tsaya cak, daidai ƙofa kusan Abbanta. Da sauri Maryama ta ƙarasa ta rungume Rauda a jikinta, wacce ita ma ta saki kukan zuciyarta na tsalle tana jin kamar ta shige cikin mamanta ta huta da wannan tashin hankalin. Murya a raunane Maryama ke son bubbuga bayan Rauda ta ce, "Ya isa lallana, kin san me? Na tabbata ba za ki sha wahalar rayuwa ba, domin kin kasance mai biyayya, kina iya ƙoƙarinki don ganin kin fita haƙƙina ni mahaifiyarki, kin fita haƙƙin mahaifinki, sai na 'yar uwarki. Rauda, ina sane da dukkan abin da ke faruwa, ina sane da ɗimbin haƙurin da kika yi. Wannan aure da yardar Allah sai ya zame miki alkhairi. Ki yi haƙuri da jarabawar rayuwa, kowa da irin tasa, kuma in dai bawa ya cika mai imani sai Allah ya jarabce shi." Ajiyar zuciya Malam ya sauke yana kallon Maryama. Ya ji daɗin kalamanta wa Rauda. A ƙasan zuciyarsa ya furta, "Maryama na kenan, mai hali kala daban-daban. Wataran ta yi halayya mai kyau da nagarta, wataran kuwa ta tsula tsiya." Haka ta rako Rauda har bakin mota. Mota ce baƙa 'yar madaidaiciya da direba kurma a ciki. Haka suka shiga suka ɗauki hanya wanda suna tafe Abba na ƙara yi mata nasiha ƙasa-ƙasa. Suna ƙarasowa ƙofar gidan Abba ya ce, "Yaro, makullin gidan a wajenka ne yake?" Kurman direba ya ɗan juyo saitin Abba ya ce, "A'a Abba, ai an zo an buɗe gidan an kunna inji." Da mugun mamaki take kallonsa har da sakin baki ta ce, "Kai Abba, daman wannan yana magana?" Abba ya amsa ta da "I man Rauda." Da mamaki ta fito hannunta cikin na Abbanta, tana ƙara kallon direban da ya sadda kansa ƙasa yana jin faɗuwar gaba da dana sanin amsa da ya ba wa Abba. Har ciki Abba ya kai Rauda bayan ya kawo mata kayanta ya saka ta yi addu'o'i shi ma ya yi mata, ya miƙe da niyyar tafiya, da ƙyar ya samu ya rabu da ita. Ita tana kuka shi ma yana share hawaye. Ya tafi ya bar ta a falonta ɗan madaidaici an kunna inji. Fitilu a kunne na ɗaki ɗaya da na bayi da na falo da tsakar gida. Ta jima zaune tana kuka. A hankali ta miƙe ta nufi ɗakin mai fitila a kunne ta yi addu'a ta shiga. Nan ta ga kayanta, gadonta da sauransu sannan har da bayi. Ba ta iya komai ba sai ɗakin da ta janyo ta rufe ta yi kwanciyarta a nan saman ɗan bed ɗinta. Ta rufe ido sai tunani. Ƙamshi yake bazawa hannunsa riƙe da leda mai tambarin gidan suya. A yau da yake cikin farin ciki na ƙarin kusantuwar marar tarbiyyar matarsa, sannan abin son zuciyarsa, dole ya ci kazar kamfanin suya. Saman doguwar kujera ya tarar da ita ta cakare ta saka suturar sirri a jikinta. Man bleaching ɗin ya yi mata yawa, ya sa har ana ganin jijiyoyi tsanwaye a jikinta. Ajiyar zuciya ya sauke ya nufi ɗakinsa. Da sauri ta ajiye WhatsApp ɗin ta bi bayansa ta tarar ya zauna ya buɗe ledar da ya shigo da ita. Ya ciro takardu ya buɗe ya mai da hankali ya fisga ya kai bakinsa.
Da fara'a ta matso jikinsa ta ɗora kanta saman kafaɗarsa. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Uban masu gida, na daina shafa man fa." Murya ciki-ciki ya amsa ta da "Kin taimaki kanki." Lumshe idanuwanta ta yi a hankali ta saka hannunta cikin sumar kansa. Ta shiga ɗan shafawa tana yi masa tafiyar tsutsa. Da gayya ta rinƙa tsokalo shi tana ƙoƙarin sai ta kai shi bango. A hankali ya fara hawa caji. Sai dai yana lumshe idanuwansa hoton marin Rauda ya shigo idanuwansa wanda ya ji tas ɗin har ƙwaƙwalwarsa. Da sauri ya buɗe idanuwansa da mugun firgita sannan ya riƙe hannun Humaira gam, wanda har ya sa ta saki ɗan ƙara. Saurin cika mata hannun ya yi yana miƙar da ita. Fuskarta ya kafe da ido, a zuciyarsa yake faɗin, "So nake yi na muzanta mata, na wulaƙanta ta, na yi mata abin da gaban ɗa namiji ko mace 'yar uwarta za ta ji tsoron kai hannunta yatsar ƙafarsa, ba ma fuskarsa ba. Heartbeat, ko da ke ce numfashina sai na koya miki hankali. Sannan idan halayyar mamanki kike yi na son abin duniya da wulaƙanta mutane, sai na cire miki su. Sai kin zama yadda nake so kafin na nuna miki waye ni a kanki. Ƙarya kike Heartbeat, soyayyarki ba ta isa ta saka na zama banzan namiji ba. Wallahi sai na koya miki hankali." A wannan ranar Humaira ta ji jiki ba na wasa ba, domin kwanakin da ya ɗiba sai da ya sauke mata a kanta, wai ma don sama-sama yake mu'amala da ita, sanadiyyar warin da take fitarwa na man bilicin da ya cinye mata fata. Da safe duk irin wahaluwar wannan da ta yi, ƙi ta yi ta shiga ruwan zafi, don gudun kar fatarta ta jemu, warkewar ya zama aiki. Haka ya bar ta ya shirya ya ɗauki key ɗin motarsa ya yi fitar sirri da safiyar nan. Rauda haka ta kwana ido buɗe domin rabin kwanan ta yi tana tunani, daga baya ta waye kan dadduma tana ta kai wa Allah kukanta. Tsoro, mamaki, fargaba, tashin hankali sun yi mata yawa, kanta ba zai ɗauka ba. Ita dai kan jiya zuwa yau ba ta ji motsi ba sannan ba ta ga shigowar mutum ba. Me hakan yake nufi? 'Yar ƙaramar wayarta ta duba ta ga ƙarfe 7 ta ɗan gifta. Tun da ya shigo unguwar ya shiga da ya sanin sakawa a kawo ta unguwar nan da farar safiya, amma duk an cika unguwar ana ta kakayato. Rabonsa da irin wannan rayuwar tun zaman tasha na ɗan watannin lokaci yana harkar waya. Ƙofar gidan ya faka, ya ƙura wa ƙofar ido, kansa ya dafe ya ɗauki wayarsa ya danna wa Samir kira. Samir da ke barcin safe Monday ya ji wayarsa na shaida masa kira na shigowa na ogansa. Ai wani irin tuma ya ɗauki wayar yana amsawa. Tun kafin ya kai gaisuwarsa Sudais ya ce, "Samir, amman ka gama raina min wayo. Don na ce ka samo ƙaramin gida ne za ka saka min mata a wannan gidan? Me ta yi maka da zafi haka? Ni matata ta shiga nan gidan ina raye? Samir, kamar yadda tarihinta ya bambanta a rayuwana, ta zama ta farko da ta kafa babban tarihi a rayuwana, haka dole komanta ya zama daban. Tabbas ina so na ganta a gidan da bai kai wanda na tanadar mata ba idan na huce, amma kuma ba irin wannan gidan ba Samir." Baki na rawa Samir ya ce, "Oga ka yi haƙuri. Abbanta kuwa ba ka ga yadda ya yi murna ba, sannan ya ce zai zuba mata abubuwan da ya yi mata kar mu saka komai." Sudais ya ja tsaki ya kashe kiran ya fita a motar ya nufi gidan. Duk takunsa ɗaya sai gabansa ya yanke ya faɗi, har ya shigo falon. Idanuwansa ya ƙwalalo ganin irin shirin falon. Murmushi ya saki a ransa ya furta, "Daman akwai mutanen da kwaɗayi bai yi musu kanta ba, duk irin ƙangin da suke ciki irin Abba har yanzu." Juyawa ya yi wajen tebul da ke kafe mai sunan Allahu, hakan ya sa ya baiwa ƙofar ta baya. Tunda ta ji alamar motsi ta miƙe ta fito a hankali don ganin ko waye. Tana fitowa ta hangi bayan mutum a tsaye zamɓal da shi, sannan da gashin kansa luwai-luwai sai sheƙi yake. Bayan ƙwabrin hannayensa da ke waje fari tas-tas, ga cika da jijiyoyin wajen sun tsattsaya ƙyam. Ƙafarsa cikin baƙin takalmi sau ciki take. Falon gaba ɗaya ya cika da ƙamshi. Wannan ƙamshin ta san shi, wannan ƙamshin hancinta ya saba shaƙarsa, amma a ina? A ina ta san ƙamshin nan? Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa wanda har sai da ta ji za ta zube don razanar da ta yi. Murya na rawa ta ce, "Malam wane ne?" Shi ma sai da ya ji gabansa ya faɗi, girar sama da ta ƙasa ya haɗe. A hankali ya shiga juyowa wanda hakan ya ba ta damar ganin fuskar mutumin da ya shigo mata gida da sassafe, wanda idan an bar ta za ta iya cewa mijinta ne ko wani makusancinsa. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Idanuwanta gaba ɗaya ta ƙwalalo waje. Carbin da ke hannunta fari ɗan ƙarami ta saki, bayan cikin lazumi take. A lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki rawa.
Rawa na tashin hankali ƙafafuwanta suke neman zubar da ita ƙasa, ɗan yatsanta na dama take ƙoƙarin tsayarwa a daidai inda yake amma sai rawa yake ya kasa tsayawa. Sudais da ke tsaye sai ka rantse bai san wani abu a wajen ba. Tsaye yake tamkar gunki, tamkar zai yi arangama da mai ba shi saƙon mutuwarsa, amma a ƙasan zuciyarsa faɗa yake da zuciyarsa, wanda har zufa ta ɗan karyo masa ta wahala. Kokawa take, lugudan daka take, tana hantsila tana kukan sai ya bar ta ta kawo ga abincinta mai saka ta dokawa tun ranar da ta aminta da ita. So take ya je da gudu ya rungume yarinyar da ke tsaye a gabansa, ya ruƙunƙume ta ya ƙanƙame ta ya dabaibaye ta ya kasance ko da numfashi za ta shaƙa sai ya biyo ta bakinsa ya shiga hunhunsa, ya janyo da hancinsa ya miƙa mata. Kallon fuskarta yake ta yi fayau da ita, gurbin idanuwanta sun yi jajir tamkar wacce take cikin jinya, leɓenta kalar ash colour sai rawa yake yi, na sama da na ƙasa, da abin ɗan yawu da ya jiƙe shi sharkaf, ya saka yake ƙyalli tamkar ya cafke shi ya tsotse shi, har sai ya cinye shi a bakinsa. Amma wani gefe na zuciyarsa ke yi wa sauran faɗa cewa ita ce fa, ita ce ta ɗaga hannunta na dama ta wanka maka mari a gefen fuskarka na hagu, mai cike da yalwataccen saje da ɗumi na fata da cika ido, don kawai ka yi magana kan gaskiyarka. Ita ce fa bayan ta wanka maka mari a bainar jama'a, ta biyo ka da nuna yatsa wanda a yanzun ma take nuna maka ɗan yatsanta ƙarami mai dogon farce fari mai ƙyalli. Ita ce ta kafa tarihi a rayuwarka, abin da ba a taɓa yi maka ba ta kwana lafiya. Tabbas kana son ta Sudais, sai dai hakan ba zai saka ka nuna mata tun yanzu ba. Shi ma idanuwansa ya zaro irin abu ya dake shin nan ya nuno ta da yatsarsa ya ce, "Ke me kike yi a nan?" Ƙara zaro idanuwanta ta yi gabanta na ci gaba da dukan tara-tara. Muryarta na rawa ta ce, "A'a ai nan gidana ne, gidan wanda ke aurena ne." Bai bari ta kai aya ba ya ce, "What? Ke kina nufin ke? Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ke ki fitar min da matar gidan tun kafin laifinki su fi ƙarfin girman kanki." Da sauri ta ƙanƙame hannayenta biyu a ƙirjinta, ta ɗan ɗago da fuskarta ta kallo fuskarsa wacce ta saka a take ta ji kamar ta fara zubar da jinin haila. Fuskarsa ta mungu-mungun tsoratar da ita, sai a yau ma ta shiga tunanin abin da ta aikata. Yanzu wannan fuskar ta mara da hannunta ita Rauda? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take ambata a cikin zuciyarta. Sannan a hankali ta silale ƙasa. Still hannayenta a saman ƙirjinta tana ta rawar jikinta tamkar an jona mata wayar wuta. Cikin ɗan ɗaga murya da muryar nan tasa mai abin tsoro ya ce, "Wai ba ke nake jira ba? Ki fito da matar gidan. Ke ko danginta ce sai na yi mata abin da ba ta taɓa tunani ba sanadiyyarki. Sannan ki daina tsare ni da idanuwan nan naki. Suna saka na ji ni tamkar.